Ko wani wanda ma ya taɓa bugo min ya nemi shawara ta cewa matarsa yana cikin wadata da samu da arziki, komai na duniyan nan wanda ɗan adam yake samu daidai gwargwado Allah ya bashi. A haka ya aure, suka zauna suka ji daɗi tare, sai daga baya Allah ya kawo masa jarrabawa. Tun ana rage tsawo, ma'ana a sai da babban gida a sai ƙarami, a sai da babban mota a sai ƙarama, har aka zo ma aka siyar aka koma haya. Tun ana tafiya a mota ma garau garau har aka dawo ana tafiya a ƙasa. Wannan mata ta ga cewa kamar fa mai gidanta ya riga ya tarar da ƙasa, ya zama ground zero. Da haka a zatanta ba za a ƙara samun wadata ba. Wanda duk ya ba su ko ya taimake su suka yi arziki duk sun juya masa baya, abokansa duk suka canza mu'amala da shi. Ya ci gaba da haƙuri haka, ita matar ta kasa haƙuri. Ta ce ita gaskiya ba ta iya zama cikin wahala ba. Yayi ta lallashinta, yayi ta ba ta haƙuri, ta ƙi juriya, ta ce sai dai a rabu. Ya ce to shikenan, tunda kin matsa sai an rabu, a rabun. Aka rabu, ta tafi gida. Yana nan cikin wannan hali yana yawonsa a ƙasa, je dan ya buga bugarsa ya tafi can inda ya sani, a ɗan yi gaisuwa, a ɗan kana a baba shi ai ce fa ne. Kawai sai ya ga wata mota jeep ta tsaya a gabansa, ya ga an sauke gilas. Ah, wane ne? Ya mamaki aka wanda ya san shi. Sai ce ai ni ɗin nan da ka gani mun taɓa mu'amala da kai a Lagos wasu lokuta can shekarun baya, ka taimake ni ka mun, kai ne yanzu Allah ya jarabce ka haka. Ya ce wallahi Alhaji ka gani. Ce to ba komai, shigo mota. Suka je, ya je fara gaya masa halin da yake ciki, ya fara sai mai gida, ya fara ya sai masa mota, sannan ya ce zai dawo da shi yanzu su ci gaba da harka. To kuma harka ta dawo, wannan mata a hankali ta ji labari cewa mai gida fa ya tashi, da mai gida kai ƙasa yanzu ya zaburo. To kuma ta ga arziki ya dawo, an ci gaba da hulɗa da mu'amala, sai kuma wata za tana ba da haƙuri, wallahi sharrin shaiɗan ne. To shi ne yake neman shawara ta cewa ya kamata ya yadda sharrin shaiɗan ne ya dawo da ita, ko ko sharrin kanta ne kada ya dawo da ita. To a nan dai na tambayi ɗalibai na ce to kun ga tambayar da wani ya turo, me ra'ayinku? Su kansu ɗaliban suka rabu kashi biyu.